Maza idan mata kuka fahimci sun kamu da sanku kuke musu walakanci? Me yasa ku maza ba ku da tausayi ne? Tun a can na biyo ka ina ta maka magana ka ƙyale. Dan kaga na kamu da son ka, dan kaga ina son ka. Don Allah idan baka so na kawai ka faɗa mun, ba sai ka wahalar da zuciyar da ta mutu a kanka ba. Don Allah na roƙe ka.
Zuwa kuma, ya kika so na yi miki ne? Kin zo kina ta faɗa, kina ta faɗa. Shin kina so na biye miki ne? Ni baki ma san wani abu ba. Wannan faɗan da kike yi babu abun da yake ƙara maki face kyawu. Shi yasa ga baki ɗaya idan kina yi ba zan dakatar da ke ba, domin ina so na ci gaba da ganin wannan kyakkyawar fuskar taki a lokacin da kike faɗa.
Wai da Allah ya hana. Me yasa duk lokacin da na zo ina maka faɗa sai ka yi shiru ka ƙyale ni har sai na gama sannan kake tanka mu?
Idan kika zo kina faɗa, ni ma na zo ina faɗa, kin ga kenan na biye ki. Kuma abin da zai kai mu da shi shine abin da rayuwa ba ta so. Za mu ta faɗa ne a tsakaninmu. Ni dai iya sani na ina son ki. To ni baki sani ba, idan kina faɗa kyawu dai kike ƙarawa. Ni kuma ba na so na daina ganin wannan kyawun naki, shi yasa nake ƙin dakatar da ki har sai kin gama. Idan kika gama za ki fahimci shin menene yasa kike yin faɗan. Sai ki dawo mu shirya kamar dai yanzu haka. Alamar so yawan ambato in ji Bahaushe, kuma na tabbata kin san da haka.
Yayana kenan, kai ɗin na musamman ne. Yayana kenan, ka kasance farin watan da ke haska sararin samaniya yayin da ya fito neman tauraruwarsa. Kai ni babu abin da zan ce sai dai in ce kai Allah alhamdulillah na gode maka. Saboda na mori saurayi, na mori mijin aure da zan yi alfahari da shi a cikin rayuwata. Allah ya banni tare da kai, mijin Afnan.